Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanta muku littafi mai suna Salim Mu. Falo na dawo na kunna TV, samsam bana jin bacci ne. Alamar motsi na ji a gefe na, sai na juya, yaya Salim ne ke bacci hankali kwance, ga kayan sana a gefe. A ɗarare na miƙe na isa inda yake, dudduba shi na fara yi ko zan gan shi da karaya ko harbi. Hannun da ya ɗora a fuskarsa na janye na dudduba fuskar da wuyansa, nan ma ƙalau, har bakinsa na duba, nan ma ƙalau. Kenan maganar Anti Iman ta tabbata. Hannuna na ɗaga na ɗaka masa a cinya. Da sauri ya miƙe zaune yana dariya. Dama ashe yana ji na tun da na fito, domin yayi mintuna 20 da shigowa. Shine ya kwanta kamar yana bacci. La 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 la, ni kika da ka haka? Rasa me zan masa na yi. Na juya na ƙara juyawa, duk ba madokin da ya dace a masa hukunci da shi a kusa kawai. Sai na faɗa kansa da duka ina kuka da hawaye shaɓe shaɓe. Dama lafiyar ka kalau, amma shine ka ƙi neman kowa, ka daina kula ni. Dama ku maza an ce in mace ta haihu daina son ta kuke yi, sai ku koma son wata a waje. In ji wannan annamimin makaryacin Fatima. Daina dukan na yi, na ɗago na harare shi, tunda har lafiya ce ta saka baka neme ni ba, duk baccin da na kasa saboda kai sai ka biya ni. Dole na ma kuwa yar lukutar Salim, zo mu je ɗaki na ki gaya mini me kike ci haka kika yi kumatu, yayin da ni ina can ina tara ma saboda rashin ki. Daga shi na ya miƙe ya kwashi jakunkunan sa ya rataya, na ɗauki wata ni ma na rasa a ina yaya Salim ya koyi ɗiban kaya haka kamar ɗan dako. In kuma na yi magana sai ya ce har ni zai iya ɗauka a haka. Kai na lankwasa, ayya ba abin da nake ci fa yaya Salim, bayan masu Samir suna tsotse ni, ai da na fa haka. Na faɗa a shagwabe. Allah ko to ai na dawo, dole za su na ɗaga miki ƙafa domin me ki ya dawo. Dariya na yi, aiko kowa ya ɗaga mini ƙafar nan to banda ɗa mai kamar ubansa. Shi ma dariya yi daidai yana tura ƙofar ɗakin, ƙamshi mai daɗi ya shaƙa. Shi ya san yana da wannan tabbacin a gidansu, wai dan baka nan ka ce za a bar maka mazauninka da ƙazanta, wannan haram ba dai a gidan Umma ba. A falo ya aje jakunkunan ya faɗa kan kujera. Wash ni Salim gida daɗi. Murmushi na ina murɗa hannayena, hannun ya kama ya jawo ni jikinsa na zauna, hannuna ya haɗa da nashi ya murza. Ya kike Salha? Dariya na saka. Kai yaya Salim an girma, idan da da ne ba ruwanka da yadda nake, to a haka kike so ne ta zama? Ai gara ana yi ana nuna an kwana biyu, ko ba haka ba? Haka yake fa yaya Salim, sake ni na haɗa maka ruwan wanka. Ka faɗa ya makale, ba wannan ba tukunna, zo ki ji. Wani ras na ji a cikin ƙirjina, shikenan ya dawo. Na faɗa ƙasa ƙasa. Ya Salim baka azumi ne? Ba na yi, kuma ke ma yau dai kin sha ruwa, gobe sai mu. Ya faɗa yana yin sama da ni. Tunani na ya bani gaskiya, dan yaya Salim ba zai ƙyale ni ba ne. Sai ya kusa fanshi shekarun jira na da yayi, sannan ya bar ni na kama bacci. Azumi kuma sai wani. Wai jama'ar gidan nan ba wanda ya gane mini Salha ne? Ina ta je? Baba Larai da ke shigowa ce ta ce ni ma nan ita nake nema, ta san ɗanta ba ɗan aro ba ne, gashi nan har ya fara kuka. Kawo shi Baba Larai ki ji da ɗaya. Anti Safina ta faɗa tana matsowa ta amshe shi. Wai ku duk da kuke wannan abun, mijinta fa ya dawo. Cewar Jibrin da ke can gefe yana rubuce-rubuce don yau ba aiki. Salim ɗin aka haɗa baki wajen faɗa tsakanin ya Jalal da Anti Safina. Eh, na gan shi tun sanda ya shigo. Girgiza kai ya Jalal yayi, lallai ma yaron nan. Wata dariya Anti Safina ta saka. Wato Salim in aka biye ta tunanin shi muddin baya nan to ba wanda zai yi rayuwa mai daɗi. Alhalin shi yana can hankali kwance bisa gurgun tunanin shi. Haka yake matar albarka, zai zo ya same ni. Cewar yaya Jalal yana girgiza kai. Shi da bai yi baccin ba sai da na tashi na shirya jikina sannan muka fito tare. To bari kuma na gama yaƙin waje in yi na cikin gida, dan yau na san na shiga 37 a wajen yaya Jalal. Dariya na yi, wallahi kuwa, don kwanaki ko abinci baya iya ci, kullum ya ce Allah ka sa Salim lafiya. Shiru yayi yana jin daɗin yadda ɗan uwansa ya damu da shi. Kofar falon ya tura ya shiga da sallama, bai gama sallamar ba ya ji an rufe shi da duka har da ƙananan hannu. Sunkuyawa yayi, na tuba wallahi ba zan kuma ba, ku taimaka a bar shi haka, faɗin Anti Safina, sannan suka ƙyale shi. Sai haki Salha da Fadima suke yi, ga yaya Jalal riƙe da lura. Dago kan shi yayi ya kalle su, abin har yayi zafi haka a dukan har da wanda ma ban sani ba. Bata ji me yace ba sai ta kalle ni. Faɗa mata na yi da yaran da tafi ganewa. Kada kai ta yi, ni ba dukan su nake maka ba in nace ta ce ido na idan ka in zane mata kai. Dariya aka fashe da ita, au dama da ta ce sai ta ɗau fansar tsorata ta da nake, ashe da gaske take. Dariya dukan muka yi, sannan ya miƙe. Alhaji Yaya ɗaga masa hannu yayi, ba wani Alhaji Yaya, dukawa yayi ya Kunnensa. Sorry dan uwa, in kai fushi kuma waye zai damu nan gaba idan bana nan? Ka mini afuwa. Kwantar da tarzoma muka je, shine muna dawowa na yo gida. Kama kafaɗar sa ya miƙe, suka rungume juna. Ihu muka haɗa baki muka yi, su kuma suka yi dariya. Sakin juna suka yi kuma gaisawa da hannu, sannan muka koma ci. Tunda ya zauna in ya kalli Anti Safina sai ta harare shi. Yaya, me nayo anti take ta zagi na da ido? Ya faɗa ƙasa ƙasa. Dariya ya Jalal yayi, kun fi kusa, ka je ka tambaye ta, dan ina ga ko matarka bata yi kuka ba dan baka dawo ba, amma ita kuka take yi tana cewa Allah ya sa ba wani abu ya samu Salim ba. Girgiza kai yayi ya miƙe zuwa inda take. A daure a yafe mini mana magajiyar Umma, in kika yi fushi waye zai na saka mini albarka madadin Umma? Juyar da kanta ta yi, ka mana adalci kenan Salim, amma dai ka san dole hankalinmu zai tashi ko tunda mun san yanayin aikin naku. Tuba nake anti, ba zan kuma ba. Shikenan Salim, ka je ka zauna, na san ba azumi kake ba, bari na haɗa maka abinci a nan. Komawa ya zauna yana duba kowa. Salha ya hanga ta tsira baki. Baby na zo mana. Hannu aka ɗaga masa. Ni ba baby bace, ka yi wa kowa magana amma banda ni. Sai kuma aka rushe da kuka. Shi dai yau mamaki yana kashe shi, ashe haka ake son shi a gidan nan. Tashi yayi ya je ya ɗauke ta sama. Afuwa afuwa Hayati, saboda Salha fa na dawo yanzu ma. Dariya ta sake, ye ye, saboda ni Uncle Salim ya dawo. Ya dariya Jibrin da ke gefe yayi, ya dai yi miki wayo yarinya, ba ke Salhan ba da maman Sufina yake. Wai haka uncle? A'a, tsokanar ki yake. Dagowa ta yi tana masa gwalo, kuma na daina ce ma uncle sai kawai ba komai, ai duk ɗaya ne. Dariya ta sannan ya sauke ta, hannunsa ta kama, zo mu je ɗakin mu ka gani. Samir tsayawa yake wai zai yi tafiya. Ta faɗa tana jan hannun nasa. Na gama shayar da shi kenan na zaunar. Yayi zaraf ya kama gado ya miƙe yana wangale baki. Suna shigowa ya juya sakin gadon yayi ya zauna das, sai kuma yayi wulwul da rarrafe ya nufi babansa. Cike da mamaki na biyaran da kallo, tsayawa yayi a inda yake ya gani wajen wa zai je, sai ya ga ya nufo shi, sai sauri yake shi ma da saurin ya ɗauke shi ya rungume shi. Oyoyo bro. Wangala baki yayi kamar ya san shi. Ina anti na take? Gado na nuna mishi tana bacci. Ga ta can tana bacci, ka san shi baya baccin rana sai in ba shi da lafiya. Good boy, dama mata aka sani da bacci ba maza ba ko dan uwa. Ya ɗago hannunsa yana nashi suka tafa. Dariya Little Salha ta yi, uncle shi wannan ya iya kuka, ita kuwa momi ba ta kuka. Eh Salha, a bar shi yayi, mata ne dama aka sani da haƙuri ba maza ba. Dariya muka yi, ni ma zan kwanta da momi, ta faɗa tana hayewa gado. Matsowa yayi ya shafi fuskarta, sannan muka fita tare. A gaban abincin da Anti Safina ta aje ya zauna yana zaunar da Samir a cinyar shi.
Ni kuma na zauna saman kujera. Sai a sannan aka gaisa ta nutsuwa. Yaya na tambayar sa aiki, daga haka suka yi ta hira. Yaya Salim, me yasa baka kira ko da ni ba? Ke ni fa bana son kiran ku saboda jin muryar ku daga mini hankali yake, musamman ma ke. Da remote Anti Safina ta jefe shi. Iman ta yi gaskiya, ashe da mata ce in ka dawo aka tambaye ka ba wata hujja mai ƙarfi zaka bayar ba. Dariya yayi, yar duniya tana nan ashe. Yaya Salim, Anti Iman tana da ciki. Na katse shi. Ba zato ba tsammani ya kware ya fara tari. Dariya Anti Safina ta yi, maza ka mutu lokacin ka bai yi. Ruwa ya ɗauka ya sha yana tari. Ni Salim sai kuma na fashe da dariya, tsabar razanarwa da maganar ta maka ce ta sa ka kware haka. Kai ya girgiza yana haɗiye wani abu sannan ya kalle ni. Iman ɗin ce ke da ciki, taya aka yi aka samu to? Jifan mu Yaya Jalal yayi da kallo, in ba ku rabu da yarinyar nan ba Allah ni da ku ne. Mun barta, na faɗa ina ɗaga hannu sama, su kuma suka kyalkyale da dariya. Kusan wuni muka yi a part ɗin Anti Safina, sannan muka watse sai shan ruwa. Ana shan ruwa sai ga Safiyanu kaya anti ta ɗebo da hotunan da ta sa aka yi wa Fadima, ta haɗe masa ƙatuwar jaka ya ɗauka yana sai ya dawo. Ya zo yanzu ne saboda jirgin 5 na asuba ne da shi, so yake ya juyo washe gari. A dawo lafiya kowa ya masa sannan ya fita. Bukaitar su na yi na kira Umma ta WhatsApp, sai gashi ta kira ni hands free na saka. Bayan na ɗaga, Hajiya umman mu na am Salha, kuna lafiya ya su Safinatu? Lafiyar mu ƙalau. Umma ya ibada? Alhamdulillah. Salha ki ƙara haƙuri kin ji, insha Allah duk inda Salim yake yana nan lafiya. Gimtse dariya na yi, Umma ya dawo fa. Cikin sauri ta ce Salim ɗin? Eh Umma gashi ma, na faɗa ina miƙa masa wayar. Yawu ya haɗiya yana hararata, ka ci gidanku Salim. Dariya duka muka saka dan tsabar wulaƙanci. Salim ashe kana lafiya shine ka ki koda ɗan yin alama, ka wani watsar da kowa kamar wanda aka yi wa laifi, ka bar mutane da tunani da zafin zuciya. Afuwa afuwa Umma, wallahi na yi nadama. Kar ma ka yi, ai shi yasa Iman take cewa duk wanda ya damu da shi ya so ta san kalau kake. Toshe wayar yayi yana faɗin yar banza mai mugun baki, sannan ya buɗe. Ki yafe ni Umma, in ba haka ba sai in balbalce a gari. Dariya ta yi, Allah ya shirye ka Salim. Amin Umma, zan kira ki da safe. Ina Abba? Baya nan, amma in ka kira da safen zaka same shi. To Allah ya kai mu sai da safe. Ta kashe sannan ya aje kafin ya juyo na fara magana. Dan Allah ka yi haƙuri mijin mace ɗaya. Dariya ya Jibrin ya amshi.
Zancen wallahi ta gama da kai. Hararar shi ta yi, ka bari sai ka shiga hannu sannan ka ce haka, kuma ka tambayi yaya, shi ma ɗan jam'iyya ne, ɗaya tamkar da huɗu ko yaya haka yake Salim, shi ma ka ce yayi biyayya domin ni uban 'ya'ya mata ne, kar yana gani na ɗauki ɗawisu na bayar a waje. Nuna shi yayi, ina fatan ka ɗauki darasin. Ai da gudu ma kuwa. Dariya anti ta yi, Allah dai ya shirya Salim. Amin anti. Suna ta hira, na sutale jikina na gudu ɗaki. Gyara ɗakin na yi fes fes, na saka turare, sannan na shiga wanka. Yau na jima ina wanke jikina kamar mai dattin sati, sai da na ji daidai sannan na fito. Su Samir ne tsakiyar gado, alamar Baba Larai ce ta aje su, idanuwansu biyu, Fina kwance shi zaune ya kama mata gashi sai wulla kafa take. Kai sakar mata gashi, kalle ta babban kwabo, kamar ya san da shi nake. Sai ya saki ya rarrafo, kar ka zo nan zaka faɗo. Na ɗaga masa hannu, zama yayi yana waige waige da sauri kuma aka ƙara komawa baya aka zauna. Girgiza kai nayi na wuce na shafa ta musamman, duk adanar da nayi na fiddo ta na haɗe jikina da ƙamshi. Kaya masu laushi da santsi na saka, na gyara wajen, na wuce gado wajen yara. Bina da kallo kawai suke. Kan Samir na dungure da na kallo na, kiwa kake son ka yi ko? Wangale baki yayi yana miƙo hannu, dukkan su na ɗiba na kwanta na ɗora su akan cikina. Ni dai ban sanya aka yi ba sai juyi nayi na ji an matse ni. Bismillah ka dawo ai. Kwanaki 2 kafin sallah da dawowarsa, amma uzura mini har sai da anti ta gane ta masa gatso gatso kuwa. Wallahi Salim ka dinga ɗaga Salha kafa, ita fa yanzu mai 'ya'ya ce, in kana wajiga ta a jikin 'ya'yanka zaka gani kuma ita ma lalacewa za ta yi. Zugumi yayi yana susar ƙiya. To anti kawai ya iya cewa saboda kunya. Ai kuwa tun daga nan nake samun damar bacci yadda nake so. A can Adamawa kuwa sun sha mamakin yadda Safiyanu ya iya ganewa ya dawo, haka zalika ganin Fadima a hoto ya sanya ransu, musamman Inna Hadiza. Ɗaki ta shiga ta yi ta kuka tana kallon yadda 'yar ta ta zama a 'yan watanni, wannan ya za ta zama in ta fara ɗiban shekaru. Addu'ar albarka ta mata, sannan ta fito da kayan ta bawa kowa nashi, tana ganin na yaran daidai su, ta san Fadima aka tambaya ta nuna. 19 ta arziki aka sake haɗo mishi ya juyo a ranar da asuba. Labarin ci gaba da ya ga su Baba Sule suke ciki ya kawo musu, sun yi murna sosai. Nan ya Jalal ya masa kyakkyawan abin arziki, shi ma ya ce ya je ya ci sallah waje-waje. Ranar sallah lafiya lau muka yi, ba mu fita yawo ba dai sai washe garin sallah mun yi hidimar mu sosai, mun sake mun zaga gari. A Egypt kuwa damuwar nan wai ta mecece ne ya Sagir, tafiyar nan fa tare za mu yi ta, me yasa kake yawan shiga damuwa a kaina? Girgiza kai yayi, babu komai fa Iman, ki kwantar da hankalin, taya hankalina zai kwanta kai naka a tashi. Murmushin ƙarfin hali yayi, to na daina, ke ma sai ki daina. Kai ta daga tana gyara kwanciyarta. Karfe 3 na dare ta tashi tana jin wani matsanancin ciwon kai, tashin shi ta yi, ya tashi da sauri, lafiya Iman? Kaina ke ciwo sosai. Sauka yayi a gadon zuwa ɗayan ɗakin, wata leda ya janyo ya ɗauko wani magani, sannan ya ɗauko ruwa. Tsayawa yayi a ƙofar ɗakin ya goge hawayen idonsa, sannan ya shiga da kansa ya ɓalla ya bata ta sha, sannan ta kwantar da kanta a cinyarsa. Shafa kanta yayi a zuciyarsa yana faɗin Allah ka rufa mana asiri kar wannan ciwo yayi tasiri akan Iman. Sai da ya ga ta yi bacci sannan ya fita. Farko ya kira Umma, bayanin abin da ta ce ya mata, nan da nan hankalinta ya mugun tashi, ta ce zuwa kwana 3 ya tabbatar sun koma gida. To ya ce mata, sannan ya kashe wayar. A kusancin kwana 3 nan da yake shirya musu tahowa baya ko iya bacci, kuma kullum wannan ciwon kai kamar ɗan aike. Karfe 3 na dare sai ta tashe shi, amma da zarar ya bata wannan magani mintuna 20 yayi yawa ta yi bacci. Kayan waye wannan ake shigowa da shi Fadima? Na faɗa ina duban su don su ne suka shigo daga waje. Da gudu Salha ta yi kaina, anti ga anti Iman. Da faɗuwar gaba nake duban ta, wace anti Iman ɗin? Katse maganar nayi sakamakon sallamar ta da naji. Daga kai ne na kalle ta, anti Iman da gaske? Harara ta ta yi, wannan mamakin naki dai ba zai daina shi ba ko? Tura Samir gefe nayi, na miƙe zuwa wajen ta don na ga duk ta yi wani laushi gaja fau da ta yi. Rungume juna muka yi sai kawai ta fashe da kuka. Madadin ta tambaye ta lafiya sai mima na fashe da kukan. Ba sai Sifina suka tsanyare da mugun kuka ba suka rarrafo. Sakina ta yi ta sunkuya ta ɗauke su duka, amma yaran nan suka yi ta kuka har sai da anti Safina ta shigo. Me aka yi wa yaran nan suke kuka? Iman ta katse maganar da kira sunan wadda ta gani a gabanta, fuskar ta sharkaf da hawaye. Na am anti Iman sanu da zuwa, Salha karɓe su mana ta zauna. Da sauri na goge fuskata na karɓe su. Ku yi shiru mana, momi ce fa, na faɗa ina jijjiga su. Hannunta anti ta kama suka zauna. Sannu Iman, tafiya haka babu sanarwa? Wallahi anti ban san me ke faruwa da shi ba, na ce ya faɗa muku wai bai sai ya faɗa, kar hidima ta muku yawa tun da gobe Umma za ta dawo. Kai ta girgiza, hidimar Umma daban taki daban Iman, bar na kawo miki abinci kun sha rana. Ta faɗa tana tashi daidai ya Sagir na shigowa, kallon shi ta tsaya yi. Sagir lafiyar kuwa? Kalli yadda ka rame, ni kam wai nuƙu-nuƙun me kuke ne kai da yayanka? Saurin share hawayen idanunsa yi, ba Sannu babbar anti, sai ki kama faɗa. Murmushi ta tana juya kai. Allah ni ban gane muku ba. To shiga dai ina zuwa. Ta wuce cikin dan Baba Larai tana kasuwa, shi kuma ya ƙaraso kusa da ni ya iso yana ɗaukar Fina akan ƙafa. Fuskar ta ya gani jage-jage da hawaye, waye ya saka yayi babba kuka? Cikin dariya Anti Iman ta ce uwarta ta gani tana yi shine ita ma ta yi. Fuskar ya share mata yana kallo na. Sannu da zuwa ya Sagir, ya hanya? Yauwa Salha, ya kuke? Lafiya lau yaya, ina Salim ne? Ni ma tashi na yi na ga baya nan, ban san ina ya je ba. Zama yayi, ina ga ya je waje mai muhimmanci ne, Allah ya dawo da shi lafiya. Amin yaya. Abinci Anti Safina ta haɗo musu, sannan ta ɗau waya ta kira ya Jalal, ya ce gashi nan zuwa. A gaba ta saka su ta musu zuru suna cin abinci, amma bata daina tambayar su lafiyar su ba. Zuwan ya Jalal ya ƙara tabbatar mata akwai matsala mai girma ma kuwa, domin yana ganin su damuwa ta nuna ƙarar a fuskarsa. Gaisawa ma dai ba yadda suka saba ta ga sun yi ba, saboda ta san halin su ya sa bata kuma magana ba har dare. Ɗakin ta na ƙara gyara mata, nan ta zauna, na buɗe kayanta na jera mata a wajen su na baya, sannan na ce ta yi wanka kamar wata ‘yarta. Haka na yi ta saka ta abubuwa kuma tana yi, sai da na ga ta kwanta sannan na fito na barta. Bina da kallo Baba Larai ta yi. Sannu Salha, Allah ya miki albarka, domin kina da kyakkyawar zuciya a yadda kuka rayu da Iman, babu wanda zai yi tunani ko kallon ta zaki kuma yi. Murmushi na yi, ai Baba Larai wannan duk ya riga ya wuce kuma ta wuce har abada. Insha Allah ko da labari bana son a ji irin wannan rayuwar da muka yi da ita. Kai ta ɗago, to Allah ya rufe wannan asirin Salha. Amin Baba Larai, sai da safe, Allah ya tashe mu lafiya, ga mutanen can dai sun yi bacci tuntuni. To shikenan, nagode, na faɗa ina wucewa. A fat ɗin su yaya kulawa Anti Safina ke ta kuka sakamakon abin da kunnen ta ya jiye mata. Sagir da Jalal suna faɗa Iman ke da kansa, in ji daidai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rasa inda za ta sa ranta ta yi, wani tausayi da ƙaunarta ta ji har cikin jikinta. Fasa shigowa ta yi ta koma zuwa ɗakin Iman, ganin yadda ta kwanta a takure ya sa ta ƙara jin tausayinta. Hawaye na bin idanuwanta ta ce Allah ka rufa wa yarinyar nan asiri, ka ceci rayuwarta. A ce kana ciwo mai barazanar ranka amma baka sani ba, Allah ga mu gare ka. Juyawa ta yi ta fita zuciyarta cike da tausayinta. Anti, anti, saurin goge hawayen idonta ta yi ta juyo. Na'am Salha. Anti, yaya Salim fa bai dawo ba. Kaina ta dungure, ci gaba da damuwa da shi, jininki ya hau. Duk yadda aka yi ya je inda baya son a san ya je ne. Dariya na to shikenan anti, sai da safe, na wuce, ita ma ta fita. Shirin bacci na yi na kwanta ga murnar dawowar Umma. Umma na rasa me yasa bana jin karsashi a cikin raina. Ko wanka Anti Safina kasa yi ta yi tana jiran shi. Yana shigowa ta tare shi. Me na ji kuna cewa ne Iman ke kansar jini? Juya kansa kawai yayi ya fashe da kuka. Wani sa ta yi ganin yadda yake kukan sai ita ma ta fashe da nata. Saurin share hawayen yayi. Ba kuka fa za a yi ba, addu'a kawai za mu mata, amma tabbas sai an raba ta da cikin jikinta muddin ana son ta rayu. Kai ta jijjiga da ƙarfi, wayyo Allah, yaya uwa za ta ji a ce a fitar mata da ɗa a ciki ta kuma ba wai zai rayu ba ne daga baya. Safina ki nutsu, shi kansa Sagir ɗin wannan damuwar ce ta sa ko abinci baya iya ci. Iman kuwa bata san komai ba, shi yasa aka bar magana sai amma ta zo saboda Iman taurin kanta da zuciyarta sai da manya. Hawaye ta share a karo na ba adadi. Allah ya bata lafiya ya sa hakan shine mafi alkhairi. Ranar da mu masu bacci kaɗan ne sai kuma da suka san abin da ke faruwa. Ba wanda ya rintsa kuma ba su yi zuruɗin banza ba, sun kai wa Allah kukansu akan ya shiga wannan lamari. Washe gari tashin wuri duk muka yi domin jiran saukar Hajiya Umma da Alhaji Abba. Sai bayan sallah azahar sannan aka je ɗauko su. Mun yi farin ciki sosai, musamman Salha ƙarama sosai. Umma ta yaba da Fadima, yarinya mai hankali da nutsuwa. A gaba ta saka Iman tana kallon ta, ita kuma sai dariya take saboda bata san me Umman take kalla a jikinta ba. Kwanan su biyu Umma suna hutawa, sannan yan sanda zuwa sun ragu kuma yaya Salim bai dawo ba, ga wayarsa ba ta shiga. Abba ya ce a rabu da shi dan shi ya daina daga hankalinsa akan Salim. Dariya Umma ta yi, a'a fa Alhaji, kar dai kuma in ji kana neman ki dai zuba ido ki gani, Salim ja'irin yaro ne. Ita dai Umma dariya ce kawai tata. Anti ki fa daina ɗaukar Samir, wallahi nauyi gare shi. Dariya ce, a'a bar na in ɗauka, daga duniya sai Kaduna, wata rana ma ko labari na ba za su samu ba. Ɗaga mata hannu nai, za ki fara ko jiya muka yi da ke ne, dan Allah ki bar maganan nan. Haba Anti Ima, dole ne wai sai kin ƙaƙalo abin da zai sa a ji haushin ki ko? To Anti Salha na bari. Dariya nai, bar na kawo miki wani abin ki ci, kin san ba a son mai ciki tana zama da yunwa. Kai ta kaɗa, bar Salha bana jin cin komai, kaina ne yake ciwo. Ayya sannu, bar na faɗa wa Anti Safina. Na faɗa ina fita, a hanya muka na faɗa mata gigi cewa na ga tayi tana kira a nemo Sagir a waya. Da mamaki nake kallon ta, madadin ta shiga inda Iman ɗin take sai na ga ta shiga part ɗin Umma, sai ga su tare har da Abba. Bin bayan su na yi nima, Allah sarki, ko ciwon kan ne ya mata yawa ganin ta saki Samir ya sauka ƙasa, ita kuma Ta kifa a wajen. Da sauri Umma ta sunkuya ta ɗago ta tana kiran sunanta Iman, jini kwance a hanci da bakinta. Samir na kalla da yake miƙo mana hannu, na ga jini jiki, da gudu na ƙaraso. "Anti Iman, Anti Iman, me ya same ki dan Allah?" Na faɗa hawaye na saukowa a idona. Kuka Umma ta fashe da shi, sai ga yaya Sagir tare da Jibrin da motar asibiti. Razana na yi na bi bayan su, sun nufi waje da ita. A motar aka saka ta, Umma da Anti Safina suka shiga, Abba kuma suka shiga mota da ya Sagir suka fita a gidan ba tare da kowa ya bani amsar tambayar da nake musu ba. Yaran da ke ta kuka na ɗauka na kaiwa Baba Larai. Ganin tana kuka ita ma sai na yi sororo. Wai Baba Larai, me ake ɓoyewa ne a gidan nan? Na fa lura da komai. Dawowar su yaya Sagir ba shiri, dawowar Umma da Abba tare da su. Ya Salim ban san ina ya tafi ba yau kwana 6. Girgiza kai ta yi, kiwa Iman addu'a, tana cikin mawuyacin hali. Shiru na yi kawai na bata yaran na fito, kaya na sauya, na saka hijabi na fito nima na bisa asibiti. Mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanta muku wannan littafi mai suna Salim Mugu.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a